Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniyar, sunana Khadija Salim Kandarawa. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce an dawo da wasu 'yan ƙasar nan su kimanin 147 gida Najeriya bayan da aka kwaso su daga makwabciya Jamhuriyar Nijar. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na yanar gizo, ta ce mutanen da aka dawo da su gida sun haɗa da maza 129 da mata 17 da jariri ɗaya. Sun kuma sauka ne a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Legas da misalin ƙarfe 5 na yammacin Larabar da ta gabata. Sanarwar ta kara da cewa zuwa yanzu ana ci gaba da tantance su, inda kuma daga bisani za a mayar da kowannensu zuwa jihohinsu na asali. Hakan dai na zuwa ne a yayin da hukumomi a ƙasashe, musamman nahiyar Afirka, suke ƙoƙarin daƙile yunkurin da wasu 'yanci rani ke yi, musamman waɗanda suka fito daga ƙasashen yammacin Afirka, na yin amfani da ƙasar Nijar domin yin zango a yunƙurinsu na shiga ƙasashen Libya da Tunisia domin tsallakawa zuwa nahiyar Turai ta hanyoyin da ba su dace ba. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ce kaso 72 cikin ɗari na yaran da suka kammala makarantun firamare a jihohin Borno da Yobe da Adamawa ba su iya karatu ba. Wakilin hukumar UNICEF a yankin Arewa maso gabas, Joseph Sinisi, ya bayyana haka ga manema labarai. Ya ce yara da yawa ana hana su samun ilimi wanda ya kamata sakamakon rashin tsaro da ake fama da su a yankunan. Mr. Joseph ya kara da cewa a cikin kashi 10 na yaran da suka fito daga yankin, kaso 3 ne kawai ake samun rijistar haihuwarsu a hukumance, wadda hakan ke sa ba sa samun tallafin karatu da abinci da sauransu. Lamarin da ya sa ƙididdiga ya nuna yara miliyan 2 ne a yankin arewa maso gabas ba sa samun zuwa makaranta. Baya ga haka, akwai yara masu tarin yawa a ƙananan hukumomi 12 na jihohin Borno da Yobe da ba a musu allurar rigakafi ba. Al'ummar Musulmi a yankin kudancin Kaduna sun shirya taron addu'a na musamman a sakatariyar ƙaramar hukumar Sanga da ke Gwandu kan neman zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Taron addu'ar dai an shirya shi ne da nufin ƙarfafa zaman tare cikin fahimta da haɗin kai tsakanin musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba daga kowace ƙabila. Taron ya kuma samu halartar jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki, sai kuma limamai da malamai da suka fito daga ƙananan hukumomin Sanga, Ƙaura, Jama'a, Kaciya, Kagarko, Kauru, Kajuru da Cikun. Da yake jawabi a wajen taron addu'o'in zaman lafiyar, babban hafsan tsaro Janar Christopher Musa, wadda ya samu wakilcin Rear Admiral Ibrahim Aliyu Shatima, ya ce zaman lafiya shine ginshiƙin ci gaba da bunƙasar tattalin arzikin ƙasa, inda ya buƙaci 'yan Najeriya baki ɗaya, ba tare da la'akari da ƙabila ko addini ba, da su bayar da gudunmawarsu wajen gina ƙasa. Shi ma a nashi jawabin, babban limamin masallacin Juma'a na ƙaramar hukumar Jama'a kuma shugaban al'ummar musulmin kudancin Kaduna da suka gudanar da addu'ar, Sheikh Muhammad Kabir Kasim, ya nuna damuwarsa kan rikice-rikicen ƙabilanci da na addini da suka addabi yankin, musamman a shekarun baya, inda ya ƙara da yin kira ga al'umma da su rungumi zaman lafiya ba tare da nuna bambancin ƙabila ko addini ba. Hukumar Tarayyar Afirka ta bayyana damuwarta kan matakin da gwamnatin Amurka ƙarƙashin Shugaba Donald Trump ta ɗauka na sanya takunkumin tafiye-tafiye ga 'yan wasu ƙasashe bakwai na Afirka. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis, Tarayyar Afirkan AU ta amince cewa kowace ƙasa tana da ikon kare iyakokinta da tabbatar da tsaron cikin gida. Sai dai ta buƙaci gwamnatin Amurka da ta aiwatar da irin wannan matakai cikin adalci, bisa hujjoji, kuma bisa la'akari da dangantaka ta dogon lokaci da ke tsakanin nahiyar Afirka da ƙasar ta Amurka. Har ila yau, AU ta nuna damuwa kan yadda irin wannan mataki Ka iya haifar da illa ga dangantakar mutane da musayar ilimi da cinikayya da hulɗar diflomasiyya da aka shafe shekaru ana ginawa. Ƙarshen takaitattun labarin namu na daidai wannan lokaci kenan. Domin samun waɗannan da ma wasu labaran, za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan TikTok, Facebook, Instagram da shafinmu na X akan JKD Media da JKD Media_. Ni da na gabatar da labaran, Khadija Salim Kandarawa, nake cewa mu kasance lafiya.